Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar wani almajiri ɗan shekaru 16 bayan an tsinci gawarsa a wani daji kusa da ƙaramar hukumar Kiyawa da ke jihar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Lawal Salisu ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an cire ɗaya daga cikin idanun almajirin. Salisu ya ce malamin marigayin ne Malam Mustapha da ke garin Shuwarin shi ya kai wa jami'an tsaro rahoto kan lamarin da ya faru. DSP Shisu ya ce malamin ya kai ƙorafin cewa ɗaya daga cikin ɗalibansa mai suna Yusuf Mustapha ɗan shekaru 16 ya shiga daji don neman itace da misalin ƙarfe 8 na safe, wanda kuma daga nan ne ba su ji ɗuriyarsa ba, sai dai ganin gawarsa kawai aka yi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa. Ubangiji Allah ya tona asirin waɗanda suka yi wannan aika-aikar. Ubangiji Allah ya ba wa iyayensa haƙurin jure wannan rashi, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.